Tura ta kai bango. Adam Ashaka ya kutuntumawa Masussuka ashar. An kama ɗan bindiga a Kano. Abu dai kamar wasa, ƙaramin hargitsi ya zama babban hargitsi tsakanin fitaccen malamin addini ɗan Ƙur'ani zalla, wato Sheikh Yahya Masussuka, da shi da ɓangaren Baban Chinedu da Adam Ashaka. A halin yanzu wannan rigima ta kai inda ta kai, domin kuwa Adam Ashaka ya fito a fusace ya lulluƙawa Sheikh Masussuka ashar.
Na rantse da Allah da ya halicce ni, ya masu ni ba zan yi kuka ba, amma ka sani zan ci uwarka. Na faɗa, ni Adamu Ashaka, kai Ibrahim Yahaya Masussuka, daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da kai, kuma ni da kai mu zuba da da'awarka da da'awar mu, a ga su waye suke dan Allah, a ga da'awar waye za ta rushe. Na rantse da Allah na ci uwarka, Sheikh Ibrahim Yahaya Masussuka, yana ci uwarka. Ka ce Baban Chinedu ya bar wannan da'awa ya koma drama saboda ɗan matsiyaciya ne, tsinanne ne kai.
A jiya mun kawo muku labarin yadda fitaccen malamin addinin Sheikh Yahya Masussuka, wato ɗan Ƙur'ani zalla, wanda babu ruwansa da hadisi, duk kyansa duk kuma rauninsa. Kawai shi Ƙur'ani zalla ya sani da shi da mabiyansa, da Ƙur'ani zalla yake gabatar da ibada, sallah, azumi, zakka, aikin hajji da sauransu. To Malam Masussuka ya fito ya wata magana mai ƙarfin gaske akan Adam Ashaka da shi da abokinsa, wato Baban Chinedu, inda Masussuka ya ce yaɗa da'awa da kira zuwa ga addinin Allah wanda su Adam Ashaka da Baban Chinedu suke yi duk ƙarya ne, kuma duk shiri ne, kuma duk mutanen da suke cewa sun karɓi musulunci a hannunsu gaba ɗaya shiri ne, ƙarya suke yi. Adam Ashaka dai, kamar yadda kowa ya sani, soja ne shi, ɗaya daga cikin sojojin Najeriya, yayin da shi kuma Baban Chinedu ɗan masana'antar Kannywood ne, inda yake fitowa a cikin fina-finai, sannan kuma yana taɓa waƙa sama-sama. Haka zalika Baban Chinedu a cikin Kannywood yana harkokinsa ne tare da su Dauda Kahutu Rarara, babban aminin Rarara ne. To dukkansu Baban Chinedun da Adam Ashakan dama can tun asali suna da ilimi na Alƙur'ani, sannan kuma suna da ilimi na littafin Bible. Hakan yasa Adam Ashaka ya bar aikin soja, shi ma Baban Chinedu ya bar Kannywood, suka haɗu suka fara kira zuwa ga hanyar Allah, wato kira zuwa ga musulunci, inda suke kutsawa lungu da saƙo cikin ƙauyuka har inda babu network, suna musuluntar da Kiristoci da maguzawa masu bautar dodanni da sauransu. A wannan aikin da su Adam Ashaka da Baban Chinedu suke yi, ba sa tallata wata ƙungiya ko kuma wata aƙida ta musulunci, ba sa tallata Shi'a, Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala da sauransu. Kawai akan musulunci suke kiran mutane. Sai kuma aka yi sa'a dukkan musulmai da suke da saɓanin fahimta a tsakani, wato Shi'a, Izala, Ƙadiriya, Tijjaniya, kowa yana goyon bayan Adam Ashaka da Baban Chinedu, kuma kowa yana ƙarfafa musu gwiwa. Hakan ne kuma yake ƙara musu ƙaimi da ƙarfin gwiwa, inda suka musulantar da tarin mutane sun faɗi ruruwa, sai dai a yi maganar dubunnai. To kwatsam kuma sai ga wani abu da mutane ba su yi tsammanin ganinsa ba, musamman musulmai, inda ɗaya daga cikin manyan malamai, wato Sheikh Yahya Masussuka, ya fito ya kushe wannan aikin na yaɗa addinin musulunci da su Adam Ashaka da Baban Chinedu suke yi, inda Masussuka ya soki aikin nasu, ya yi fata-fata da duk ayyukan da suke yi. Kuma Masussuka ya ce duk mutanen da su Adam Ashaka da Baban Chinedu suke nunawa a bidiyo cewa ga wasu mutane sun karɓi addinin musulunci, gaba ɗaya ƙarya ne, gaba ɗaya shiri ne wanda su Baban Chinedun suke shiryawa da mutanen. To amma sai dai tunda su Adam Ashaka da Baban Chinedu suke wannan aikin, ba a taɓa ganin wani mutum guda ɗaya wanda ya karɓi addinin musuluncin a hannunsu ya fito ya bayyana ya faɗi gaskiya, ya ce musuluncin da aka ga ya karɓa a hannunsu ƙarya ne, shiryawa suka yi a tsakaninsu. Ba a taɓa ganin wani ko da mutum ɗaya tal ya fito ya faɗi wannan maganar ba. Amma duk da hakan Masussuka ya ce ina allamfir shiryawa su Baban Chinedu suke yi da mutanen da suke karɓar addinin musuluncin.
Zan ba da notice ga masu ƙaryar sunan nan, masu tahiya coci da sunan da'awa, suna zuwa suna ɗaukar Bible suna karantawa cikin coci, wanda suke tsokano mana nan gaba su ma Kiristoci za su ɗauko Ƙur'ani su shigo masallaci su fassara shi yadda suka ga dama in ba a taka ma wannan abin burki ba. To ina so in sanar da su cewa ina sanar da ciwaciwar da suke yi a wannan ɓangaren, su yi hattara, kowa ya ƙoƙari ya kama sana'a kan in waiwayo wannan maganar.
Gaskiya ne.
Domin kullum zaka ji suna cewa ai an samu wata baiwa Allah, ita ma ta musulunta, amma an kore ta a gidansu duka, an anshe mata kaya, saboda haka ana neman taimako. Duk ƙarya ne fa. Ko a ce ai wani ya musulunta, shi ma tsaron shago yake, to mai shagon da ya ji ya musulunta Kirista ne sai ya kore shi, amma kusa kashe shi a gidansu. Duk ƙarya ce, ba inda aka yi wannan abu, duk shiri ne. To ina ba su shawara maza, wallahi tallahi su nemi sana'a. Tsabar rishin son sana'a ne shi yasa mutum zai ƙirƙiri wani shiri. Da haka duk wanda ya san yana da wani abun yi, in an samu kai da tsohon ɗan sanda ne ka koma wannan abun, koma ka je ka nemi aikin ɗan sanda ka. A kai tsohon ɗan rawa ne ka koma wannan abun, koma harkar rawarka. Ina tabbatar maka ranar duk da na dawo kan wannan abun, zama ɗaya zan yi in rusa shi. Don ƙarya ce, ba wani abu bane, ƙarya ce. Kuma shi in baka da iko na ka yi wannan abun, wa ya ce maka dole? Yanzu ba zamanin social media bane? Ka zanna mana kai, sai kai posting da Kiristocin da Musulmi kowa ya gani. Duk wata gaskiya da ka sani, zanna mana ka karanta ta, sai ai posting kowa ya gani. Me sai ka ta yawo a hasko ka kana ƙetare kogi wani wuri, kana ƙetare ruwa wani wuri, ka naɗe kafar wando haka, a ce kai suna jihadi, suna ƙoƙari, ga sanan suna ta musuluntar da Kiristoci. Ƙarya kuke yi, mun san shiri ne, nema abinci ne. In kuka sake nema wannan abun zama ɗaya, duk wanda ya san yana da sana'a ya koma.
Wannan kalamai dai, kamar yadda jiya muka kawo muku labari, Baban Chinedu ya yi kuka, ya yi kuka, ya gode wa Allah akan wannan magana da aka faɗa a kansu, inda Baban Chinedu cikin kuka ya sha alwashi cewa wallahi tallahi sai ya kai ƙarar Masussuka, kuma ba gurin 'yan sanda ko gurin alƙali ba, a'a, kai tsaye gurin Allah zai kai ƙararsa, domin ko ya musu ƙarya, ya musu ƙazafi, ya musu sharri, ya faɗi magana a kansu kuma ba tare da ya gabatar da hujja ko guda ɗaya ba.
Inda muka fara harkar da'awar nan, wallahi al'azimu ban taɓa sa account ɗin wani an bamu naira ba, malam.
Ai haƙuri.
Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an bamu naira ɗaya ba. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Allah zai saka mu.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi sai Allah ba mu haƙina, malam, wallahi. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. It's painful.
It's very painful. Very.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi Qur'ani ne wannan. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu kuɗi na ɗauki naira a cikin, malam. Amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
To ko da ma kuɗi yake ba ku, to shi Zai rantsi da Allah ba shi kuɗi.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Ni ba inda na kai ƙarar shi sai gurin Allah.
Ah, sosai.
Allah ya bi mana haƙƙin mu. Wannan maganar da yi.
Insha Allah.
Wallahi sai Allah ya bi mana haƙƙin mu.
Insha Allah. Insha Allah an karibe.
To sai dai shi Adam Ashaka da yake tsohon soja ne mai zuciyar sojoji, shi ba kuka ya ba, fitowa ya wallafa bidiyo cikin tsananin fushi, ya kutuntumawa Sheikh Masussuka gunduma-gunduman ashariya, sannan ya aika wa Masussukan kausasan saƙonni. Bari dai ku ji daga bakin Adam Ashaka.
Wato wannan bawan Allah muna ganin girman shi, muna mutunta shi ba don wani abu ba, dan shugaba ne na wayansu jama'a. Wanda mu musulunci ya tarbiyyantar da mu, ko da kana da saɓanin fahimta da mutum, in har shugaba ne na wa'yansu jama'a, so ba za ka yi magana da shi kamar yadda za ka yi da sauran mabiya ba. Kwanaki yan Ƙur'ani zalla ya yi wasu bidiyoyi, ya ce suna kiran Kiristoci su haɗa kai da su 'yan ƙur'anin su kai mu kotu. Ban taɓa tsammanin Masussuka bane ya sashi. Kuma dama shi wannan Baba MD yana magana ne da yawun Masussuka. So yanzu shi Masussuka ya ga maganan ba ta yi tasiri ba, ya fito da kanshi ya faɗi maganganu na ƙarya na ƙazafi a kanmu. Abu na farko, ina cikin Ashaka yanzu da nake bidiyon nan, akwai wa'yansu mabiyan Masussuka, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, suka same jiya, suka ce ba sa tare da Masussuka akan wannan maganganun da yi. He ɗaya daga cikinsu ya same ni ya ce shi zai bar tafiyan Masussuka, zai koma tafiyan ɗan gungun. Suka ce Masussuka yanzu ya saka son rai a cikin da'awar ƙur'aniyun, suka ce ya sa son rai. He yake ban labari, ya ce akwai wayansu shugabannin Kiristoci da suka yi maganganu da Masussuka a kanmu. Na rantse da Allah haka ya faɗa. Ya ce shugabannin Kiristoci su suka nemi alfarma wurin Masussuka akan ya wayar wa 'yan uwa musulmi kai akan wannan da'awa da muke yi da Bible, muna shiga ƙauyuka.
Akan cewa ba daidai bane, that is musulmai su daina supporting ɗin da'awar mu. Saboda Kiristoci sun lura da 'yan Izala da 'yan Ƙur'aniyun da 'yan Shi'a da 'yan ɗari kowaye, duk musulman duniya suna supporting wannan da'awar mu. Saboda mun sha faɗa, ba ma kira zuwa ga Izala, ba ma wa'azi da mutum ya zama ɗan Izala, muna kira ne zuwa ga musulunci. Mutanen da muke musuluntarwa, akwai wanda suke zama 'yan ɗariƙa, akwai wanda suke zama 'yan Izala. Kwanaki na faɗa, Evangelist Usman da muka musuluntar da shi, muka kashe wurin mahaifiyar shi a ƙauyen Katsina Ɗanja, ta ce ita ba ta yadda ɗanta yi Izala ba. Muka ce, "Me yake so ki?" Ta ce ɗariƙa. Muka ce, "Ka je ka ta yin ɗariƙanka." Saboda haka ba ma kira zuwa ga Izala, shi masu suka ya sani. So yanzu Kiristoci suke so su yi amfani da shi. Ku ji maganganun da yake faɗa, wanda duk maganganun nan ƙarya yake yi. Ya ce duk mutanen da muke musuluntarwa ƙarya ne, shiri ne. Ta yanzu tambayar da muke so mu yi masu suka, ka taɓa bin mu da'awa? Ka san ina da ina muke zuwa? Ka taɓa magana da waɗanda muke musuluntarwa? To ya aka ka san ƙarya ne? Waɗanda muka musuluntarwa, akwai wanda ya taɓa yin bidiyo ya ce ya haɗa baki da mu mun bashi kuɗi da ya musulunta? Ka taɓa gani? Su ya aka yi ka san ƙarya ne? Ya kamata mu su kai amsa wannan tambayan. Babban mutum irin wannan wanda ake mara kallon shugaba na wasu al'umma ya zo ya kwandara ƙarya irin wannan, kawo hujjan da ya nuna cewa wanda muke musuluntarwa ƙarya ne, ka kawo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda Kiristoci suke jin haushin mu, suke bibiyan mu, wannan da'awan da wa'anda muke musulunta ƙarya ne, yanda suke bibiyan su, da wata ran an yi bidiyo da wani ya ƙaryata mu a social media. Sannan yanzu ƙauyukan nan da muke zuwa, kwanaki mutum 211 sun musulunta a wani ƙauye da sarkinsu da kuma yanzu sarkin ƙauye da jama'ar shi mutum 200 a haɗa baki da su a ce sun musulunta kuma ƙarya ne. Masu ka in ba tsinanne ba ne kai. Tun da nake ban taɓa ganin tsinanne matsiyaci ɗan matsiyaci a irin wannan masussukan ba. Kai tsinanne ne, Allah ya tsine maka albarka masussuka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, Allah ya sa kai mummunan ƙarshe, Ibrahim Yahaya Masussuka. Sannan magana da biyu, kace ni in koma aikin soja, Baban Chinedu ya koma drama. Inna lillahi wa yanzu Malam Haruna Baban Chinedu yana dirama, yana dirama, amma ranka bai ɓaci ba. Yanzu ya dawo da'awa, kana cewa ya bar da'awa ya koma dirama. Malam Haruna Baban Chinedu ya bar da'awa ya koma dirama. Na ga Malam Haruna Baban Chinedu jiya suna yi da kaji har kuka yake yi saboda baƙin cikin maganan da ka faɗa, ka ce wai muna neman kuɗi da da'awa. Ni ba zan yi kuka ba, amma zan ci uwarka. Ba zan yi kuka ba. I am a soldier, but I'm going to deal with you. Na rantse da Allah da ya halicce ni ya masu ka, ni ba zan yi kuka ba, amma ka sani zan ci uwarka. Na faɗa, ni Adamu Ashaka, kai Ibrahim ya masu ka, daga yau na ɗaura ɗamaran yaƙi da kai, kuma ni da kai mu zuba da da'awarka da da'awar mu, a ga su waye suke dan Allah, a ga da'awar waye za ta rushe. Na rantse da Allah yana ci uwarka, Sheikh Ibrahim ya musu suka, yana ci uwarka. Ka ce Baban Chinedu ya bar wannan da'awa ya koma drama saboda ɗan matsiyaciya ne, tsinanne ne kai. Ina ruwanka da da'awar mu? Kiristoci, na sha faɗa kwanaki, na faɗa, na ce tun babu wani namiji da ta mace ta tsuguna ta haifa wanda isa hana mu wa'azi da Bible, ƙarya ne. Sannan kuma ka ce rashin sana'a ne, muna nema kaza kaza. Bari in gaya maka wata magana. Malam Haruna Baban Chinedu, ka je Zoo Road a Kano, akwai wani yana da plaza. A plazan shi za ka ma sunan shi aka rubuta, Baban Chinedu, BBC aka rubuta. Yana da kamfani na bottle water, yana producing bottle water, pure water, yana da bakery na gidan biredi, sannan ana sayar da abinci a wuri guda ɗaya kacal. Malam Haruna Baban Chinedu, idan za a yi siyasa, kun san 'yan siyasa akwai taro da ake, ana kawo kujeru da irin wannan tamfol da ake sawa a sama. Malam Haruna Baban Chinedu yana da irin wa'annan kujeru da yake barwa rent da mic da kuma da 'yan siyasa suke bayani a kai. Yana da motoci musamman wanda suke ɗaukan wannan. Malam Haruna Baban Chinedu, kowane rent ƙwaya ɗaya yana bada wannan abu miliyan 5, miliyan 6. Kuma duk wani meeting da kuke ga su Rarara da 'yan siyasa da suke, yawanci da nashi suke amfani. Saboda haka Malam Haruna Baban Chinedu ba matsiyaci bane. Ba matsiyaci bane. Sannan ni Adamu Ashaka da kake magana, Inda ina da macaccen zuciya da ba zan shiga aikin soja ba. Gidana da nake ciki yanzu, ka kira 'yan ƙur'anun ɗin Ashaka ka tambaye su, ina Maiduguri na fara gina gidana. Da na je operation na dawo, wata na 16 a Gambia, Senegal. Na dawo daga operation aka biya mu in dollar kusan miliyan 9 aka biya mu. Na ƙarisa ginin gidana da wannan kuɗin. Sauran kuɗin na saka fefa army ta biya ni, na haɗa da wancan kuɗin nake sana'o'i. Ina noman rani, ina noman rani, noman damana. Ka je ka tambaya. Mahaifina, baban shi shine sarkin noman Lanzai. Babana ɗan Lanzai ne, uwata ce 'yar Gombe. Mahaifina, mahaifin shi shine sarkin noman Lanzai. Ya mutu ya bar mar gadon gonakai. Mahaifiyata an mutu an bar mata gadon gonakai. Ina noman rani da damana, ina kiwon shanaye. Kai, lokacin da na bar aikin soja, ina ga shanaye kaɗai na naira miliyan 2 na je na saya na ajiye a ƙauye, ko ƙwaya ɗaya har yanzu ban taɓa sayarwa ba. Saboda haka mu ba matsiyata ba ne, ana biya na fansho 100,000 da wani abu kowane shekara. Mata na ɗaya, 'yata ɗaya. Malam Haruna, motan da yake shigo, jeep yake hawa, Prado. A harkan da'awa ya saye ta. Nawa muke in mun nemi taimako muke samu? Tun da muka fara da'awa ba mu taɓa neman taimako ba, in za mu shiga jeji mu nemi taimakon hijabai da kayan sawa, saboda wuraren da muke zuwa mutanen tsirara suke, ba su da kaya a jikinsu. Sannan gashi nan muna bidiyo saboda duniya su gani, mu raba musu, saboda mutane sun abubuwan da suke ba muna isarwa. Idan za mu nemi yi tafiya muka nemi taimako, nawa muke samu? 500,000, 600,000 muke samu. Masu taimaka mana 1,000, 2,000 da sauransu. To wannan abu ma shiga ranka, shi ne kake fitowa kana nuna wai ba dan Allah. Nawa 500,000, 600,000? Malam Haruna Baban Chinedu, gidan shi na Abuja, matan shi biyu, ɗaya tana Kano, ɗaya tana Abuja. Gidan shi na Abuja inda matar shi ɗayan take ba nashi ba ne, haya ya kama a cikin Asokoro. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Malam Haruna yana biyan miliyan 10 sha wani abu haya kowane shekara. Na rantse da Allah, miliyan 10 sha wani abu. Saboda haka Malam Haruna Baban Chinedu ba matsiyaci ba ne. Prado jeep irin wacce kake hawa yake hawa. Prado yake hawa irin taka. Shi na Baban Chinedu ya ce ya rantse da Allah, idan zai bar fim, ya bar dirama inda yake samun kuɗi, ya zo wannan da'awar ya sa shubuha a ciki, ya ce ya rantse da Allah gwanda karye wannan da'awa. Kana nufin wani kuɗi za ba mu, za mu yi riskin rayuwarmu? Sannan ka ce wai ai ba a ce he kun ci yawon da'awa ba. Kusan yawon da'awan nan fa shine fa abin da ya damu Kiristoci, kuma shi ya damu Yahaya Masussuka. Yanzu ina zuwa, bari in sa muku wani bidiyo ku gani wanda bai wuce saƙon 30 ku kalli wannan.
Sakamakon yawo da muke na da'awa, na shiga ƙauyuka da haurawa duwatsu na garurukan masu bautan dodo, yau Allah ya albarkace shi, ya karɓi addinin Musulunci, da shi da matan shi da wani daga cikin 'yan uwansa. So muna
Musulma ce wannan, musulma ce, 'yar wancan ce tana musulunci ne. To mama, ki ce ashahadu Allah ilaha
Hadu. Allah ilaha
To yanzu wannan misali da
illallahu.
Allah
wannan shekaran shi 116. Wannan tsohuwar shekaran ta 100 da wani abu. Duk 'yan shekara 100 da wani abu, 100 da wani abu. Wannan kaɗan ne fa daga cikin tsoffin da suke musulunta. Tun da wannan mutum ya musulunta bai taɓa barin sallah ba har yau. Inda garin da wannan mutum yake, abin da muke biya kuɗin a taɓa 70,000. Za mu je a ajiye mu a wani waje, sannan mu hau duwatsu. Na rantse da Allah, akwai dutse kwari wanda muke awa ɗaya da wani abu muna hawa, duk kuna gani. To yanzu wayannan inda suke ba social media, ka ce mu daina yawo saboda kar mu ɗora mutane nauyi, mu zauna a inda muke, kamar yadda kai ka zauna kake wa'azi. Kai da ka zauna tun da kake wa'azi, mutum nawa ka taɓa musuluntarwa? Ka gaya mana. Sannan wannan ƙauyukan ba su da network na social media. Sannan annabawan Allah sun yi yawon da'awa ko ba su yi ba? Yahaya Masussuka, amsa discussion. Sabbin manzon Allah sun yi yawon da'awa ko ba su yi ba?
To wannan kenan. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata mota wadda babu lamba a jikinta, wanda a cikin motar ana zargin an samu bindiga ƙerar pistol tare kuma da tarin kayan maye a ciki. Kuma 'yan sanda a cikin motar sun kama wani mutum mai suna Mahe Ibrahim, mai shekaru 51 a duniya, wanda mazauni ne a unguwar Rijiyar Zaki da ke jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Ibrahim Adamu Bakori, shi ne ya bayyana wannan gagarumar nasarar da suka samu a lokacin da yake bayyana wa manema labarai irin tarin nasarorin da hukumar ta 'yan sanda ta samu a hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano, wato Bompai. 'Yan sandan yankin Panshekara su suka yi nasarar kama wannan mutum ɗauke da bindiga a cikin motarsa da kuma kayan shaye-shaye, kuma sun kama shi ne Bayan wasu bayanan sirri da suka samu dangane da mutumin cewa yana shirin sace mota a yankin, inda aka yi nasarar kama shi a kan titin Ɗorayi da ke Kano. A cikin motar da aka kama mutumin da ita akwai bindiga ƙirar pistol da sharɓeɓiyar wuƙa da kuma tabar wiwi duka a cikin motar, inda 'yan sanda suka kama shi da waɗannan kayayyaki da kuma motar da ake zargin ya sata. A halin yanzu dai wannan mutum da kayan da aka kama shi da su duka suna hannun 'yan sanda, kuma sun ce da zarar sun kammala bincike a kansa za su gurfanar da shi a gaban kuliya Manda Sabo, wato a gaban kotu, domin kotu ta duba lamarin ta kuma yanke hukuncin da ya dace. 'Yan sandan jihar Kano dai sun bugi ƙirji sun kuma sha alwashin cewa duk wani mai aikata laifi to ya tabbatar da cewa jihar Kano ba gurin zamansa ba ne. Sun ce za su ci gaba da mai da hankali da kuma zage dantse wajen zaƙulo masu laifi a duk inda suka shiga a faɗin jihar da kuma gurfanar da su a gaban kotu, domin kotu ta yanke musu hukuncin da ya dace da su.